قل للعفيفة باللباس الساتر، أيقظت يا حسناء حرف الشاعر، مثل الجواهر درة مكنونة، تمضين شامخة بعز فاخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu, ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na yammacin ranar Lahadi, wanda yi daidai da 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka izuwa Madina, daidai da 11 ga wata na biyu, shekara ta 2024 miladiya. Idan ba mu manta ba, kamar yadda muka saba gudanar da darasi a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Rijalu Haular Rasul, a wannan masallaci da Allah ya masa albarka a cikinsa da wajensa da kewayensa, wanda yake wannan unguwa ta Tifa Garish. In ba mu manta ba, a bisa ga ka'idar da muka ɗauka shine duk ƙarshen wata na musulunci ko farkon watan musulunci Lahadi, to za mu, in Allah ya ba mu dama, za mu gabatar da wannan darasi. So Allah ya ƙaddari rayuwarmu ta kai kuma ya ba mu iko, ganin damansa ne muka tsinci kanmu daidai wannan lokaci domin mu ƙara wa junanmu sani da fahimta da kuma ambato da tunawa da addininmu, wanda shi ne rayuwarmu kuma shi ne abin alfaharinmu. Wannan musulunci kyauta ne ga wanda Allah ya kaddara ya ba. Kuma muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu rayu muna musulmai masu imani, Kuma ya ɗauke mu muna musulmai masu imani a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu tashi cikin salihan bayi. Wannan shi ne fatan mu a wurin Allah. Saboda Allah ya ce, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk yadda za ka yi a duniya, kar ka yadda ka bar duniyar nan ranar da za ka yi sallama da ita face kana musulmi mai cikakken imani. Muna roƙon Allah ka kaddara muna mu samu wannan garabasa, mu samu wannan gamdakatar ɗin. So muna fatan Allah ka ba mu dacewa mu faɗi daidai, kuma ya tsare mu daga kuskure. Idan mun yi kuskure a cikin karatu, Allah ka gafarta mana shi. Gabar da za mu tashi, ya ku yan uwa masu bin mu, masu kallon littafi, da mun yi alama a wancan darasinmu, a yau za mu tashi wa amma shababuhu, haka ne? Kun gan shi ba? Na hazihi hiya nukta. Wa amma shababuhu, الضمير يعود إلى الرسول عليه الصلاة والسلام. بمعنى أي ma'ana yanzu an ba mu wasu bayanai a baya, sai aka ce amma kuma wato samartakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wacce ta sha bamban da duk wani saurayi a duniya. Haka ne? Tasawansa ta sha bamban da duk wani matashi. Kun gane? To aka ce amma samartakansa, tasawansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya lituhuri shababi. Malam ya ce ya girman kyau da tsabtata da tsarkaka na ainihin tasawar musamman da samartakarsa. Ka san rayuwar mutum, an kasa ta kashi-kashi. In an haife shi, zai yi wata rayuwa tun daga wata 1 har zuwa shekara 14, yana cikin ƙurciya sosai. Daga 14, 15, balaga ta fara zuwa. 16, 17, 18. Kaga wannan shekaru, shekaru ne waɗanda suke fiskan matashi. In matashi na irin wannan shekaru, jin yake yana daidai da kowa. Shi yake ji komai ma a mutu yanzu ko a karya kawai yanzu. Kun gane? Wannan shekarun ne ana suna da tsada. Akwai haƙƙi na iyaye da jagorori akan matasan musulmi su taimake su wannan shekaru su samu su yi su cikin natsuwa da ni'ima, don taimako ne na Allah. Har manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi hadisi, yace akwai sab'atu yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Nau'in mutane kala bakwai a ranar tashin alkiyama wanda ake kawo rana daidai hoton kan mutane. Haka musulma ya faɗa, ya ce mil 1. Malamai sun fassara mil 1 ɗin nan, suka ce abinda mata suke sa kwalli, wannan ɗan karan, da Larabci ana kiran shi mil. Sannan kuma ko kuma mil guda ɗaya. To mil ɗin daman guda nawa ne mil 1? A yanzu yadda muke ji, in lokacin zafi ya yi a garin nan, ba ma a Lagos ba, kuna gane ba, za ka ji ka kunna AC, ka buɗe fanka, duka dai ka shiga kana wanka, kafin ka fito kana goge. Ranar fa tana can sararin saman sama. Kuna ganewa? Ranar bi ma'ana tana nesa da mu. Kun gane? Amma zafin kamar mu tafasa. A ranar da tashin alkiyama ya zo, za a kusanto da rana, in kai haka ka ce ka iya taɓawa. Kun gane? Sai musamman ya ce to akwai mutane nau'i bakwai da Allah ya musu kyauta, su Allah zai inuwantar da su a cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai tasa. Daga cikin nau'in mutanen bakwai akwai shabun Sha'a fi ibadatillahi, matashi da ya taso a cikin karsashi da bautar Allah, sallah ba ta wuce shi, yana yawan karatun Alkur'ani, yana son addini, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji? Yana da'a ga iyayensa, yana da kyawawan ɗabi'u. Matashin da ya taso da ɗabi'u masu kyau akan addini, har waɗannan shekaru da muka faɗa masu haɗari ya tsallake su, bai samuwa ba, bai samu talbaɗiya ba. Kun gani? Saboda inda za ka tsaya kuma ka kalla, ba kowa ke tsallake wannan shekaru ba. Wani a cikin shekarun ɗan ƙwallo ne, zai gudu wurin ƙwallo, zai gudu wurin sunuka, zai gudu wurin game, zai gudu wurin waye. A wannan shekarun kan yana hayaki haka kawai ba wani zai wuce ce kana larara ne, saboda na fitina take kawai. Amma in ya tsallaka shekaru, kuna gane ba ai, sai ya fara gane ka da an yi kurciya kuma ka bari ba. Gaskiya ne. So saboda haka kenan wanda Allah ya taimake shi ya samu siti ana riƙe shi. Ɗan adam kiwon sa ake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, wa rajulu ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne, za a tambaye ku kiwon da aka ba ku na 'ya'yanku da ƙannanku da 'yan uwanku da suna cikin shekarun da ba sa iya gane gabas da yamma, saboda wannan jinin na ƙarfin tasawa yana fisgansu. To Allah zai tambaye ku wannan, wace gudunmuwa kuka ba su don su zama abin alfahari gobe. Ba ana cewa yara manyan gobe ba? Shi ne ai sai an tsaya ne. Kuna gani ba? Da haka a ranar tashin alkiyama Allah zai sa irin wannan wanda ya irin wannan tasawar kuma ya tsare ta, Allah ya taimake shi ya yi ta cikin tsafta. Allah zai sa cikin inuwa a ranar da ba wata inuwa sai ta Allah. Ana shan wahala. Za a yi shekara 50,000 a tsaye tsirara a gaban Allah. Ta yi bashi shekara ɗaya, biyu, 1,000 har 50,000. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne, ba wasa ba ne. Kyauta ce. Shi ne aka ce shi tasawan manzo Allah sallama ya lituhurihi, lituhuri shababi, ya kyan tsabtatan tsarki da kyau ɗin samartakar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqad kana aksara wuduhan wa isfaran. Tasawarsa da samartakarsa ta cike take da yawa da ne haske, kuna gane, wa isfaran da tsafta. A ciki babu bige kajin wasu, janye ma wani wayansa, zagin wanda ya girme, duk babu wannan. Shi yasa aka ce wuduhan wa isfaran. Kuma kar ku manta fa, shi fa ya taso a cikin environment wanda ba ma irin namu ba yanzu. A cikin Ƙuraishawa suna bautan Lata da Uzza, suna sujada ga gumaka, al'ummar da ke binne 'ya'yayensu mata da rai. An gani? Wai fulu da banatiki suna haƙa rami su sa 'ya, sai 'yan mutum ta kai budurwa sai a mata kwalliya, sai a haƙa rami, sai a sa ta da ranta a tura mata ƙasa. Kuma sannan suna kashe 'ya'yansu maza. Kawai wannan kashe la'ari wal aib, dan jin tsoron talauci kar su yawa da yawa su kasa ɗaukan nauyin 'ya'ya, da kuma 'ya'ya mata suna jin tsoron kar su jayo musu abin faɗi. Kun gani? Jahiliya ce ta da, ashe yanzu mutum ya dawo da ita yana cewa shi 'ya'ya biyu kawai zai yi saboda shi bature. Kuma da za ka lura shi a gidansu shi na 10 ne. Shi ba A gidansu shi na 10 ne, yanzu kuma ya ce ‘ya'ya biyu kacal zai yi. An gane? To baka sani ba, wala Allah waɗanda ka tare su zo su ne sanadiyar shiganka aljanna, kuma ka rufe ƙofar. Allah ai su ‘ya'ya da mazan da matan kawai abin da Allah ta'ala ya ce, la tadruna ayyukum aqrabu lakum naf'a. Ba ku san daga cikin su ba wane ne zai amfani, wanne masu albarka. To Allah ya tashi jarabtar ka, ƴan banzan ne aka fara turo maka, ƴan jirgin ne suke zuwa daga baya sai ka tare. In Allah ya ga dama, ƴaƴa biyu da kace sun ishe ka, sai ka gama shan wahalar su tun daga pre-nursery, ka ɗauki nauyinsu, sun gama karatu, an gama university, an kawai sun gama ma service, sun samu ayyuka gurare masu gwaɓi kamar ina, kamar me?
CBN.
CBN, NNPC a Najeriya kenan. Kowa ba an kai mutane sun fi 100,000 kaza, wai kowa kuma yana so ya samu aiki a CBN, ko kowa yana so ya samu aiki a ina? A NNPC, a finance, a kaza. Kun gani? Tun kwanan mu muna tauye su akan wani abu. Don me in mun yi karatu tsawon shekaru ba za mu iya yin wani abu ba mu? Kai ka assasa wani abu wanda za ka rene shi. An kowa ya ta'allaka ransa a can, yau za a ci gaba? Har ba za a ci gaba. Ke sa kowa in ya zo kafin ya kai ya riga ya ga na gabansa abin da ya saba sata, naka shi ma zai sata. Kowa in ya ci mafi aksarin zuciya shi je ya kai inda zai wa zai sata kuɗi. Shi sa ƙasar take rubucewa malam. Saci kuɗi a je a canza su dala, shi sa dala take tashi kamar goron wa. Namu yana gugurgucewa, yana lalace. Kun gane? Don haka ƙoƙarin shi shi ne wancan ya samu ya kai wuri mai kyau. To in Allah ta'ala ya ga dama sai ya barka. Ranar da wannan ya shi ya fara aiki, watan farko da ya fara aiki a NNPC, wannan ya fara a ina? A CBN ko a Finance ko a kaza. Wallahi wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ranar sun zo ganin ka gida da moto sun fita, sai su yi azar duka su mutu. Kuma mahaifan an riga an lalata ta. Yanzu ya za a yi? Ka je an koma asibiti, likita ya ce ƙwayoyin haihuwar ka sun lalace. Kada aiki ya kwana. Kun gane? Kamar Allah da al'amarinsa in ka riƙe asbab da dalilai. In ba ku manta ba, yanzu na gama bayani na ce aiki ne kan mu ƴaƴanmu reno ne, mu tarbiyyantar da su, mu tsaya da su, mu musu kaza ko kafin mu faɗi wannan magana. Kenan biyu ne suke tafiya. Kai ba za ka saki kafa ba da hannu kai taiwa, ko ba ka san cewa akwai haƙƙin wa ‘ya'yanka a kanka ba na ciyar da su da kare musu mutunci da ɗaukar ɗawainiyar makarantarsu don su zama mutanen kirki. Kun gane abu? Ababe ne guda biyu. Dukkan su za a tafi wa da su. Mun fahimta? Don haka wa kana hadisu qaumihi anhu wa shughulihim bihi. Labarin al'ummarsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji? Anhu ne akan sani hira take karewa, wa shughulihim sun shagalu. Duk wata majalisa in ka je, majalisa na zama, duk inda ka je maza da mata fiye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ake yi a ina? A garin Makka. Kuna ji? Al'ummarsa garin Makka a lokacin tasawar manzo Allah sallallahu alaihi babu wanda ake magana a kai, ba wani matashi da tauraron suke tashi irin wa Muhammadu Rasulullah, irin Muhammadu Ali. Su suka sa masa Al'ami. Kun gani? Saboda kowa na son sa, kowa na ƙaunarsa. Domin me? Irin yadda aka ga kyawawan ɗabi'unsa. Kun gani? Daga labari da hirar mutane a majalisoshinsu da abin da suka shagala da shi, Anhu ne, a kansa ne, bihi ne, da shi ake magana ko ina gashi kawai. Kun fahimta? Aksara da'aban wa ikbaran. Kai, ka san da'ab shine abin da aka saba. Yanzu misali nan da muke nan, kowa ya saba in ya tashi kasuwarsa akwai inda suke zuwa su ɗan zauna su hira kafin wa ya shiga gida. Da yawa mutane suna da wannan ɗabi'a, wani yana yi, wani baya yi. To a ɗabi'a abin da aka saba, mafi aksarin abin da suka saba a majalisoshinsu shine firan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad shi ake magana, wannan matashi, mun gani, dan gidan Hashim. Wa ikbaran babban magana ce, ita ce babban abin da za a tattauna a majalisa. Duk majalisar da aka tashi a bayan firan ba, kamar firan ba ta cika ba. Kun gane abu? Wa amma rujulatihi faqad kanat mil'u kulli ainin. Lokacin da ya fara zama namiji, kun gane, eh, ya fara zama namiji daga kurciya na tasawa ko mutum zai fara wa cika. Amma in aka ɗauko maka wato mazakutarsa, zamansa namiji, an gane, abin sha'awa ne, ta cika dukkanin wani ido a garin Makka da ƙayatarwa. Kun fahimta? Abin ƙayatarwa ne, sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan ido wa uzunun, duk inda ka ji kunne labarin yake ji. Za ka hau moto ko abin hawa daga nan zuwa can, sai ka ji ana firar shi. Wannan matashi wani ne wai? Sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Wa qalb, kuma abu bayan kunne na ji, ido na ganin abu a fili, zukatan mutane kuma zuciyar mutane ta rataye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun yana matashi a zukata ma suna san shi. Mun gane? Shi yasa aka ce Abdul Muttalib ya kasance yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aksara min hubbi li auladi, fiye da yadda yake son Sayyidina Ali, su Abu Talib, su Ja'far, irin yadda yake son manzon Allah sallallahu. To haka son yake a cikin zukatan mutanen Makka gaba ɗayan su. Kuna gane ba? Wa kanat fawqa hada, kai bugu da ƙari ba fiye da haka. Kun gane? Damir mujtami'ihi, damir shine zukata na environment ɗinsa, shine mujtami, al'ummar da kake rayuwa a cikinsu. Zukatan al'ummar da yake rayuwa ciki wa qaumihi da jama'ansa, yuqisuna bisulukiha wa tasarrufatiha kulli rawa'ihim anil haqqa, suna gwama wato kai kawansa na suluk na rayuwarsa, gudanarwarsa, an gane, wa tasarrufatiha da kai kawo ɗin rayuwarsa, sai ta zama ita ce madubi, abin hange. Kun gane? Da ita suke ganin anil haƙƙi, suke gane gaskiya. Rayuwar wa? Sallallahu alaihi wasallam. Tun fa kafin a turo shi a matsayin annabi fa. Kuna ganewa? Wal khair, suna gane idan abu alkhairi ne, suna ganewa ta fuskar Annabi Muhammad. Duk abun da yake alkhairi tun fa kafin ya zama manzo, duk abun alkhairi zaka gan shi a gurin. In kaga ya kyamaci abu, to ba alkhairi ba ne. Suna ganewa da wannan. Idan aka zo kan maganar al'amari, ana so a gane gaskiya cikin wani abu ya rikice, in aka ga ya karkata abu ne, sai a ce to nan ne gaskiya take. Ya fito fili? Wal jama'a, rayuwarsa ƙayatacciya ce, tana cike da kyau. Kun gane? Rayuwar manzon sallama ta samu tana cike da kyau, mai kwalliya ce. Kun gane? Daman manzon yana cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son kyau. Allah yana so kai kyau, kai tsafta. Shi yasa cikin tsarin musulunci akwai tsafta. Kun gane? Kullum Ana so musulmi ya dinga fita mai kyau, saboda shi ɗin nan yana wakiltar addini ne. Wani kawai kaman ka zai sai zagi addini, kaman ka kawai zai gani sai zagi addinin ka. Kun gane abu? To da musuluncin ka ya ce kar ka yadda da kazanta. Annazafatu min al-iman. Tsafta yana daga cikin addinin musulunci. Kun gane? Tsafta ba wani sabon kaya ne tsafta ba. Ya zama kayanka a koda yaushe tsaftatacce ne, ko da tsoho ne. Kai kanka kana jin daɗi a cikinka da waɗanda za su yi mu'amala da kai. Kun gane? Saboda haka jima'a yana son kyau. Kun gane? Hiya idan kenan yanzu wannan rayuwa, hiya idan hayatun wadihatun maqru'a. Kenan wannan rayuwa da muka karanta ta manzon Allah sallallahu alaihi, rayuwa ce wacce take wadiha, ma'ana a fili karara, wacce ba ta da wato waɗansu gurɓatattun abubuwa a ciki, tsaftatacciya. Mun gane? Maqru'a, mai daraja. Kowa yana son ya yi wannan rayuwa ko? Kowa yana son ɗansa. ‘Yan kalmomin da na faɗa a yanzu, kowa yana son ɗansa ya zama haka. Da Allah ba akwai wanda baya so? Kowa yana so. Kun gane? Hiya idan, don haka min al-mahdi ila al-mamat, kawai rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi tun daga tsumman goyo haka take abin sha'awa har ya koma ga Allah. Kun manta a darasin mu na baya me Halimatu Sadiya ta bamu labari? Irin yadda kawai reno ta ɗauka na shayar da shi, sai da albarka ba za ta shafe su, sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Kullu ru'ahu, dukkanin gani abin kallo ne shi. Kullu khutahu, duk takunsa inda zai ɗaga kafa ya je can ya je nan. Kullu kalimatihi, duk kalamansa, duk inda zai yi yawo da duk inda zai taka da duk furucin da yake yi. Kuna ji? Kullu harakatihi, dukkanin kai kawansa nan da can. Bal kullu ahlamihi, kai dukkanin rayuwarsa gaba ɗaya. Me yake faruwa? Wa amanihi, da burace-buracensa. Duk ɗan adam yana da buri ai ko? Kun yadda? Waye yanzu a cikin masallacin da zai daga ce shi bai da wani buri? La, kowa na da shi yanzu a wurin nan? To, kowa na da buri. Da Manzon ya ce yub'asu kullu abdin ala ma mata alaihi. Kowane ɗan adam za a tayar da shi a kan manufarsa, me burinsa. Allah ta'ala yana cewa da sama'a wal basara wal fu'ada, me ya ce gaba? Kullu ula'ika kana anhu me suna. Da jinka, duk abin da kake kallo sai an tambaye ka ranar tashin kiyama. Subhanallah. Akwai aiki. Saboda kallo ni'ima ce. Baka san kallo ni'ima ba ce malam ko? Sai ranar da wani ciwon ido ya sami mutum, ya zama ido na neman ya lalace, duk in ya fi kowa sai hankalin shi ya tashi. Kun san me yasa hankalin shi zai tashi? Saboda har yanzu a technology da ci gaban da ake da shi ɓangaren likitanci, har yanzu ba iya samun likitocin da duk ɓangaren ƙwarewar da kuke ji China tana da shi, da India ɓangaren likitanci, da Germany, da Saudiya, har yanzu ba a iya kai za a iya mutum ido ba. Na rantse da Allah. Allah ba da wannan ɗan baƙin ya fashe ka ji ɗan zafin nan ko idan ya tafi kenan ba. Wallahi sai dai ai ma dodo ido kawai a saba wani ido gashi amma baya wa. Wallahi ba zai dawo ba. So mutum yana gani idonsa ya fara samun matsala, za ga hankalin shi ya tashi. Saboda duk duniya ba wanda ya isa ba da wa. Kenan babban ni'ima ce ido.
Shi yasa Allah ya ce to wannan ni'ima a lokacin da kake cikin ta, ka kalla a gefenka, za ka ga wani makaho ne ma. Wallahi ba abin da ya ma Allah. Jarabawa ce. Kuna shi ba ka fi shi ba, ba laifi ba. Kai da aka barka da ido biyu, kai ma jarabawa ne. Allah mana in ka kalle shi za ka ga yanzu shi rigar da ya sa bai san kalar ta ba. Minti nawa kake a jikin madubi kafin ka fita? Ka kalla, ka tsaya, ka duba. Shi kawai sawa zai. In akwai miya ko akwai manja ko akwai wani abu a ciki, bai sani ba. In ma da ya ɗauko akwai kunama tana bi, bai sani ba. Subhanallah. Rigar baƙa ce, fara ne, bai sani ba. Bal ma shi karan kansa bai san kamarsa ba. Subhanallah. Matarsa bai san kamanta ba, ƴaƴansa bai san kamansu ba, yana dai jin maganarsu. Kai a baka wannan kyauta, kana tsammanin kyauta ne shi ke nan ba za a tambaye ka ba? Ai ba zai yi ba, zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan ɗin nan ai mai haka, kai kuma a barka da ido biyu, kuma in ka zo shi kenan. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Kun yadda ido ni'ima ne ai ko? Allah ya ce wallahi sai mun tambayi ku wannan ni'ima a ranar tashin alkiyama. Me kai da shi? Duk abin da ka kalla, ka san yadda za a danna ka gai kamar yanzu kake yi, haka saka shi. Allah ma sama albasar ko haka ma kunne ji. Yanzu wannan magana da muke, ai ni'ima ne ka dinga jin magana, ka ji abin da aka ci. Da yanzu akwai kurma a nan zaune malam, sai dai ga bakin mu na magana na motsawa, bai san me ake cewa ba. Shi yasa so da yawa kurma in kana zaune tare da shi, in ya kun yi dariya, sai wa sai ya tsargu. Mun gane? Sai ga kamar da shi wa kamar da shi kake. Haka ma zuciya, duk abin da kake tunani a ranka, ka kinsa ga abin da kake so ka zama, ba buri ba. To ko da ɗan adam sai ya mutu da buri, ko dai ya zama na alkhairi ko ya zama nawa na sharri. Baka isa ba, dole sai ka mutu da wani buri a ranka. Shi yasa kullum mu yi makanmu wato karatun ta natsu, mu tausaya wa ranmu, ya zama muna burin alkhairi a ranmu. Ya kake ganin mutumin da kullum burinsa sai ya kashe wani, sai ya ga bayan wani, sai ya ga, to sai mutu da wannan? Ko mun san na cewa kowane ɗan adam za a tashe shi akan abin da ya mutu yake kudurcewa. Ya zai yi? An ce za a tambaya wani fu'ada, zukata za a tambaye mu. Kullu la kana an mas'ula. Mun gane kuwa? Don haka burace-buracensa sallallahu alaihi wa sallam wa khatirati, da abin da yake kai kawo a cikin zuciyarsa. Wasu kowane ɗan adam yana da abin da ke kai kawo ko? Kowa a zuciyarsa akwai abin da ke kai kawo. Da za a fashe sai a nuna, wallahi za mu wani kan jira shi sai ka mutu. Shi ne khatirat, abin da ke kai kawo a zuciya. Shi yasa ai ka tuna da wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fil jannati ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara, to kalmar ce wannan, ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da idan ka bai taɓa gani ba na jin daɗi malam. Wallahi abin da baka taɓa gani ba za ka gan shi a aljanna. Abin da kunnen ka bai taɓa ji ba, sauti mai daɗi, za ka ji shi a aljanna. Abin da zuciyarka bai taɓa zuwa ba, duk tunaninka akwai abin da wallahi ba za ka tuno shi ba, baka isa ka ba to yau ba sai ka ga abin da za ka tuna shi ba, to baka san shi ba dama. Musamman ya ce yana can an ajiye aljanna, uiddat lil muttaqin, an yi tanadin sa ga masu jin tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron ka, ka ba mu takawa fi sirri wal alaniya, a ɓoye da bayyane. Allah ka samu a ciki, Allah ka samu samu. Kuna gane ba?
Don haka wa khatirati nafsihi kenan, da abun da ke kai kawo. Kun san abin da ake tahaddusun naf ko? Maganar zuci shi ne ake magana, maganar zuci. Kai me kake ci a zuciyarka kai? Eh, kai da kai me kake ciwa? Yanzu da za a ce wani kai me kake ci, ya za ka ji? Ba za ka iya faɗi ba ai, ko ba haka ba ne ba? Ba ka iya ba. Allah ya samu kullu alkhairi. Kanat min awwali yawmin uhilla fihi ala dunya haqqan linnasi jami'a. Duk wannan abubuwan da muka faɗa ko sun kasance tun daga ranar da manzon ma ya faɗo duniya. Ka san jinjiri yana faɗowa duniya ne yake fara? Sai ya fara kuka ko? To wannan ababen da muka faɗa mutane sun gansu a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na alkhairi tun daga ranar da ya faɗo duniya. Kuma hakka da suka ga abin ya tabbata kai da gaske ne fa, ba kana hadisin yuftara ba ta suniya ba ne. Allah ba abin da ana ganin shi sai gashi sun gan shi gaskiya ne. Kun gane? Haqqan nasi jami'an, kowa sai da ya gani sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma ya riƙe shi bai san waye ba, sai da wasu alamomi suna bayyana, ce kai, wannan mutumin akwai abun mamaki tare da shi. Kun gane? In mutum yanzu ba ga shi an nuna mu da ba an ce da kafirai ma tun da lokacin da ake magana da maguza ne ba ai mutanen Makka a wani lokaci ko don suna bautar Lata da Uzza ne, gumaka suke bauta malam. Eh, duk bautar da ake da gumaka da shan giya da komai, manzo Allah baya yi. Taɓa sujada da gunki, bai taɓa kusantar giya ba. Yara in suna wasannin banza baya yi, kuma tsaransu ba baya yi. Shi yasa ɗazu aka ce duk in ka gan shi inda yake nan ne gaskiya take, inda yake nan ne alkhairi yake. Tun daga ranar da aka haife shi har zuwa yau bayan ya bar duniya, kun da kuma ku yadda ba, duk na manzon Allah shine gaskiya sallallahu alaihi wasallam, na ɓangaren sa shine gaskiya, nan ne alkhairi yake. Da ka bar shi ka samu matsala. Allah mana ba wata ƙofa kwara ɗaya da ta rage da zaka shiga aljanna in ba ta hanyar sa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa saboda ɗabi'unsa ne yasa kafirai jiwa sun yi ta musulunta saboda ɗabi'un manzon Allah. Allah mana ɗabi'a kawai bai hude ne ƙarshen ƙiyayya da musulunci, har Qur'ani ya faɗa. Kun gani? La tajidanna ashaddan nasi la tajidanna ashaddan nasa adawatan lil ladina amanu al yahud, sai ce wal ladina ashraku, wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, zalika bi anna minhum qissisin wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Allah ta'ala ya ce in kana neman waɗanda suka fi kowa gaba da kiyayya da musulmi da musulunci, su ne Yahudawa Ju, mutanen Isra'ila. Shi yasa ko ga suna ruwan bama-bamai akan wa Falastinawa, babu su kashe daman su sun kashe annabawa, wa yaqtuluna anbiya, Allah ya ce bi ghairi haqqin. To annabawa ma sun kashe ji Allah, babu kuma wani dalili. To wannan talamu su ne suka fi kowa kiya da musulunci da musulmai. Sai kuma wallazina ashraku, da mushrikai maguza wanda ba su da addini. A wannan lokacin ai mutanen Makka ai mushrikai ne ai. Kuna ganewa? Amma da Allah ya tashi sai ya ce wala tajidna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda suka fi kusa da nuna ƙauna da soyayya ga musulmai su ne kiristoci, haka Qur'ani ce. Me yasa? Zalika bi anna minhum qissisi, saboda cikin su akwai fada-fada waɗanda suna karatun Injila. In suka gwama nasu da Qur'ani sai su ga to ai duk abu ɗaya ne. Me yasa kiristoci su yanzu suke kiyayya da musulmai? Yahudawa ne, broshin ma aka yi musu. Kuna ganewa? Amma Qur'ani ya ga su ne mafi kusa da wa sarkin Habasha wancan lokacin da Jashi Kirista ne na asali. Abin da ya sa ya musulunta, Qur'ani ne su Ja'far suka karanta masa. Da ya ji labarin Annabi Isa a suratul Maryam, Ya ji yadda Maryam aka yi bayaninta da haihuwar Annabi Isa, sai ji fiye da abin da ma wa Injila ta kawo, babu ya kawo. Ah, sai ce a haka yake, saboda Qur'ani ai wa muhaiminan alaihi ne, ai shi zai kawo nasu, sai kuma ya gaya musu abin da ba mu sani ba ma. Kun gani? Allah ta'ala yake cewa za ka ga daga cikinsu suna kuka, suna zubar da hawaye lima sani, saboda abin da suka ji na gaskiya. Kun gani? Saboda haka kyawawan ɗabi'u, shi musulmi ana son ya zama mai kyawawan ɗabi'u. Kar dan wani ya ma mugunta, kai ma sai ka kiran ƙarya ko wata mugunta ka nuna mata, ka jingina masa, a'a, kar kai masa ƙeta. Da kyawawan ɗabi'unka da gaskiyarka zai gane abin da ya ba daidai ba ne. Sau da Ƙur'ani ya gaya mana cewa wala tajidan, Ƙur'ani ya gaya mana yana cewa ne wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu ko i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ƙur'ani ya ce kar kiyayya ku da wasu mutane ko musulmai ɗan uwanka, kai ga ɓangaren gashi ga nashi, saboda kuna gaba da kiyayya sai kawai ka dinga yi masa sharri kana ɓata shi. A ba daidai ba ne, baka da adalci. Kun gane kuwa? Ko waɗanda ba musulmai ba, ba addinin ku ɗai ba, kar ka yi musu sharri, kar ka cutar da su, kar gabanka da shi ya sa ka kasa yi masa wa adalci. In ka yi haka a gurin Allah ka yi zalunci, kuma ba za ka ci nasara ba. Saboda Allah ya ce wa malin zalimi na min ansar. Shi azzalimi in dai kai zalunci to wallahi ba za ka ci nasara. Kun gane? Ka yi adalci, ka yi gaskiya, sai ka samu nasara. Kuna gane ba? Da ka yi adalci, ka yi gaskiya, maƙiyinka fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Mutumin da ke gaba da ke iya da kai sosai, in kana yi masa adalci, ka yi gaskiya, sai ya dawo bai yarda abin da ya taɓa ka. Kun gane? Kai saboda adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, harshe na manzo Allah ya taɓa ma adalci. Ba ku ji ba? Eh? Kun san shi dan? A kuka ce kun san shi, ina yake? Me kamar shi? Allah ka tsare mu daga sharrin shi. Mun san shi saboda Qur'ani ya bamu labarin shi, ya ma gaya mana cewa babu da maki a duniya kaman wa? Kaman sa. Duk wanda kuka wasu makiya rundunarsa ce, ƴan goron bayansa ne. An gane? Innahu lakum aduwwun fattakhizuhu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya ce babban makiyin ku shedan ne, ku riƙe shi maki, yana kiran ƴan fatin sa, ƴan ƙungiyar sa dan su zama ƴan wuta ne. Kuma sai an shiga wutar sai ya ce ka gani ni na ce ka yi. An gane? Kamar sanin shaitani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Shaitan zai zuga ka kaje kai abin da bai da kyau, in kai sai ce kaga ni ba ruwa na ba, ban ce kai ka gani na yi ma magana na ce kai. Akwai wanda ran kiyama zai ce ya bi shi ya ce yi, har ma sai ya gaya maka cewa ni na jin tsoron azabar Allah. Shedan fa eh sai ga mutum haka. Wannan huɗu ba ta shaida a gidan wuta sai Allah ka sani bakar wuce ta. Kun gani? Abu Huraira ne aka sa shi gadin baitul mali muslim. Kun gani? Kamar a ce CBN a Najeriya misali ne faɗi, akwai baitul mali muslim inda arziki na gaba ɗaya musulunci yake, ake ajiye komai da komai. Sai aka sa shi gadi, ranar shi ne zai gadi. Ya je gadi da daddare, sai ga wani datti da tsoho tsoho tukun da kirki takawa, sai tsallako katanga yana sanda, ya je ya ja wani katon buhu na sweet an da wanda ake hada da cikui da dabino da waye kayan abinci ya ja. Abu Huraira yana gadi. Asali mai gadi in yi lambo yana duba barawo, in ya ɗauka me zai masa? In dai ya iya gadi, da shigowa zai kama shi, me zai yi? Ya jira sai ya ɗauka. Saboda an ce wai barawo in baka iya kama barawo ba sai kama ka. Haka ne ba? Saboda haka sai da ya bar shi ya jira sai da ya ɗauka ya saba a baya zai tafi, sai ya damke shi. Kaga rainwa hannu hannu da hannu ya kama shi. Sai ya ce masa, Ni mutum ne tsoho kuma ina da iyali, yunwa ce za ta kashe ni, ka taimake ni. Ya haɗa shi ya rasa, sai ya ce masa, na yi maka alƙawari ba zan ƙara ba. Sai tausayi ya kama shi, sai shi to shi ke ka tafi. Da daddare ne lokacin sallar asuba yayi, aka je masallaci Madina, Manzon shi ne liman. Ana sallame sallah, sai Manzon ya ce, Abu Huraira. Ya ce, na'am ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Ya ce, ma za fa'alta bi asiraka bil bariha? Ka ba mu labarin karan kada wannan da ka kama ji da daddare, ya kuka yi? To, sallallahu alaihi wasallam. A ga wannan mu'jiza ce. Wannan na nuna manzo Allah gaskiya ne. Ce ya Rasulullah, ya san an bashi, ya san Allah ya bashi labari ko? Ce ya Rasulullah, wallahi ya Rasulullah, na kama shi ya bani uzuri, ya ce shi tsoho ne bai da ƙarfi kuma yana da iyali, shi ne sai na sake shi. To me ya ce ma? Ya yi alkawari ya ce ba zai sake ba. Sai wasu ma ya ce fa sai ya gudu, sai ya sake. Kun ji? Ya ce ko zai ƙara sakewa. Sai Abu Hurairah ya ce tun da manzon Allah ya ce zai sake, na tabbata da wallahi sai ya sake. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu in huwa illa, shikenan malam, ko da wasa ya ce kai dan wuta ne, dan wuta ne. In ya ce kai dan aljanna ne, dan aljanna. Shi yasa ba a wasa a lokacin manzo sallama. Hina yunazzalu alquran, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum. To daga lokacin da Qur'ani ke sauka, ko munafikai a tsorace suke, saboda Qur'ani na sauka za ka iya kai gulma, kai munafunci, kawai an zo masallaci sai a ja aya kanka, asirin ka bai tonu ba. Da munafunci yayi yawa a garin Madina, ta san manzo sama ya fama da munafukai. Wallahi malam, Allah ka tsare mu da munafunci. Ya fama da munafukai, ka san su ne ke hana ruwa gudu. Shi yasa Allah ya musu hukunci, aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Da munafukai da Fir'auna sitin su ɗaya a wutar jahannam. Munafiki mai la ilaha illallah ba, amma munafiki. Da munafunci kai munafunci a garin Madina, sai da Allah ta'ala ya ce falyahzar almunafiquna an tunazzila alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Allah ya ce munafincin da munafikai suke fa yayi yawa fa. Ya Rasulullah, karanta musu ayan nan su ji, su yi taka tsantsan, ko dai su janye daga munafincin nan, ko kuma Allah zai fara saukar da Qur'ani yayi bayanin abin da ba ke zuciyarka. Sai ka zo an tsaya sahun sallah, kai ko nan ka kudurce mugunta da munafunci. Kafin a sallame sallah, mala'ika Jibril ya saukar da ana sallame ya siya. Manzon sama ya karanto a ce ga abin da ke zuciyar wani. Tun da surar ta sauka kuma suka san Allah ne ke magana, sai munafukai suka fara jan baya. Gaskiya ne, kuna ganewa? Don haka tun da manzo sallama ya ce, Abu Hurairah ya ce tun da sallama ya ce ne zai sake, na tabbata da ziwa. In manzo Allah sallama ya faɗi abu ba a shakka ba. Kuna ganewa? In dai ya tabbata ya faɗa ba a shakka. Gobe da daddare Abu Hurairah ya ce sai na ƙara shiri, sau na tabbata da zai dawo. Dare ya ɗan tsala kaɗan, sai ga mutuminka ya ƙara tako shinge, ya tsallako. Ya ce sai da na bar shi ya kama ya ɗaura, sai na carab da shi na kama shi. Sai ce ya alkawarin ku da kai jiya? Sai ce kai haƙuri, iyali ne, ni kuma gajiyayye ne ga tsufa, amma daga yanzu na yi ma alkawari ba zan sake ba, za ka sake ba, ce ba zai sake. Sai tausayi ya kama shi, sai ya ƙyale shi. Aka je sallar asuba, aka ƙara maimaitawa, ana sallar da sallah man sama ce ina Abu Hurairah? Ce ga nesa. Ba na ga maka zai sake bai? Ce ya Rasulullah, wallahi ya zo, amma ga uzurin da ya bani. Sai wani sallama ya ce masa zai ƙara dawowa fa. Ya ce tun da wasu ya ce zai dawo, na san zai wa. Ya ce to wannan karan kuwa duk Abin da zai yi ko ka san ba na cewa ba kukan yawa ya ce ba kukan ko na jini zai yi. Abu Hurairah ya ce ba zan sake shi ba. Sai je dare ya yi kawai, sai je kwanta masa. Sai gashi ya dawo. Sai mu ce sadaka rasulul karim sallallahu alaihi ya gaskiya. Sai gashi ya tako ya shigo. Hurairah na cewa yau ta ga ta kare. Sai da ya bar shi ya ɗauka ya yi taku zai ta, sai kama shi yana ainihin so ya ce wane kai? Ya ce ina gaya maka la'arfa annaka ila rasulullah, sai na kai ka gaban manzon Allah. Subhanallahi. Ce sai ya kai shi gaban manzon Allah. Yi ya ce ai sai na kai ka. Sai ce to na yi maka alƙawarin abu ɗaya dan ka sake ni, saboda duk duniya abin da ban so shi ne ka kai ni gaban manzon Allah. Haka wannan ya gaya masa. Sai ya ce masa meye ne? Sai ce zan baka wani lakani. Ka san lakani ko? Zan baka wani sirri, an gaya maka wani abun da in ka karanta shi da ni, shi yana faɗin kansa, da duk wani shiɗani ba zai samu dama a kanka ba. Wani shaiɗanin aljani da zai samu dama a kanka. Ya ce faɗa mun menene? Ya ce Ayatul Kursi. Ka santa? Ya ce ni kam da santa. Ya ce to ka je ka riƙe Ayatul Kursi, in ka riƙe ta babu wani shaiɗanin aljani da zai iya samun nasara a kanka. Ya ce na maka wannan alkawari. Sai ya sake shi. Tun da ya yi masa alkawari ya ce zai gaya masa wani abun nan ko? Da ya sake shi, safiya ta yi, lokacin sallar asuba aka haɗu a ina? Masallaci. Ana sallamewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Huraira, me na gaya maka jiya, me ya faru? Sai ya ce ya Rasulullah, wallahi na riƙe shi, na ce sai na kawo shi a gabanka. Sai ya ce zai gaya min wani abu, alƙawali ya yi, zai gaya min wani abu da zai tsare ni daga duk sharrin wani shaiɗanin aljani ko wani shaiɗani da shaiɗan da rundunarsa. Sai ce me? Sai ce ya gaya min cewa Ayatul Kursiyu. Sai manzo sallama ya ce masa sadaqaka wa huwa kazu. Sai ce shine muhallin shayi a wanda ke sun gaya muku na cewa yin adalci ko akan kowaye. Sai manzo sallama ya ce masa ya gaya maka gaskiya, amma shi din fa makaryaci, shi din asalin makaryaci ne, amma abin da ya gaya maka gaskiya ne. Wannan shi ne asalin adalci. Wani ba ma yi da shi, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. To kai ne cikakken mutum. Kun gane kuwa? Wani ba na ra'ayin shi, amma gaskiya abin nan da yake yi gaskiya ne. Wanda ba shi ne adalci ba? Shi ne Ƙur'ani abin da yake faɗi. Kun gane? Abu Hurairah sai shiru. Sai wani sama ya ce masa ka san ko mutumin da kake kokowa da shi tsawon dare uku nan, ka san kowa? Ya ce ya rasu wasu ne. Ce ai shi dan ne. Sai ci ta hannu. Ya ce wallahi da na sani sai na kawo shi gaban ka. Ba ganewa ba gane ba. Musulma ya yi ma shaidan adalci ba, shaidan ma ana mai adalci ba, lantanawa lantana ɗan adam, lantana ɗan adam. Mu yi adalci, shi ya fi kusa da jin tsoron wa Allah. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Don haka ya ce laka anna Allah ta'ala arada hada, kaman ka ce duk wannan abun ko da ake ta tsarawa ko Allah abun da yake so ya nuna mana shi ne, ko ya nuna ma al'ummar da suka rayu da sama a wannan lokaci, abun da yake so ya nuna musu shine liyaqula linnas. Kasan akwai lisanul hal, shine magana ce amma ba ta baki ba, tawa a aikace. Kasa akwai mutumin da zaka ga ba da baki zai maka abu, amma zai maka wa bai ci kana ba, amma aikace maka. Akwai mutumin da zai buɗe baki ya ce ina son ka, ina son ka, amma akwai wanda ba zai ci yana son ka ba, amma kuma ka tabbata shi ne mai wa, saboda me ka gani awa A ƙasa a aikace. Ko ba haka ba? Wai kare ana biki a gidansu ya ce me? Shi ne magana malam. Kana so na mu gani a ƙasa. An gane? Domin in kana son mutum to za ka kyautata masa, ko ba haka ba? Ko da da magana mai kyau ne ai ko? Eh, don haka ya ce kaman Allah subhanahu wa ta'ala a duk wannan tsare-tsaren da ake cewa yana so ya ce ma al'umma gaba ɗaya mutane, haza rasuli ilaikum, a aikace. Kafin ya zama manzo sako ne ake tura musu, wannan shine manzo na da zan turo muku. Ana so ne ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu da zuciyarsu da hankalinsu da kansu su gano babu kalan shi a cikinsu, kuma su suka haife shi. Inda a ce samowa ake da su ya kamata suwa. To wannan sako ne Allah yake so nuna musu daga wurinsa. Kun gane abu? Inda shi ne makan shi da su ya kamata su yi wa kansu don su suka haife shi. Kun gane abu kuwa? Eh, to shi ne abin da sentence ɗin yake nunawa. Haza rasuli ilaikum, a aikace abin da Allah yake ce ma al'umma shi wannan shi ne manzo na zuwa gare ku. Wasilatuhu al-mantiqu wal aql. Ya aka ya za a yi a gane shi ne manzo? Shi ne daga magana, maganganunsa da kuma hankalinsa, da kai ma hankalinka zai sa ka gano cewa eh lalle wannan wa annabin ƙarshen zamani ne, ba irin ɗan adam ba ne ordinary. Kun gane kuwa? Na wahaza wahazihi ne ko? Wahazihi hayatuhu kulluha munzu kana janiyan. Shi wannan kalma, wannan ita ce rayuwar manzo Allah sallallahu tun lokacin da yake jani ɗan tayi a cikin cikin mahaifa. Tun yana cikin ciki mahaifiyarsa ta ce tun tana da cikinsa, kun tuna cewa ta ga wani haske tun tana ɗauke da cikinsa, ta ce ta ga wani haske da aka haska mata sai da ta hangi benaye na gidan sarautar Farisa. Da ya faɗo aka haife shi, ta ce ya dafa hannayensa ya kalli sama. Akwai bambanci da kowane jinjiri. Kuna ganewa? To shi ne malam ya ce wa hazihi hayatuhu kulluha munzu kana janiyan. Wannan ita ce rayuwar sama tun yana ɗan tayi, tun yana ƙarami, tun yana jinjiri. Kun gane? Fa bi kulli ma ma'akum min mantiqin wa aqlin. To nan gare ku, ku Qurayshawa da ire-iren ku, an gane, duk abin da kuka mallaka na iya magana, falsafanci ko, da kuma hankalin da kuke ganin kuna takama da shi, ifhasuha. Kun san bincike, likitoci suna bincike a laboratory ake cewa ko a lab. Kun gane? In ana so a gane wani abu a sashi a lab, a je a duba a ga ƙwayar cuta ko wani abu. Kun gane? Sai aka ce to shi ma wannan bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wata lab da za ku sa shi ta hankalinku a duniya ku sa. Kuna ganewa? Duk wani abu da kuke da shi na tunani da ƙwarewa, ku yi haka, ku juya shi, ku gwada shi iya gwadawanku, za ku tarar da shi babu irinsa a ciki. Kuna fahimta? Ifhasuha, ku bincika gaba ɗaya rayuwarsa. Wa haka muha, ku bibiye ta ɗaya bayan ɗaya, ku yi hukunci a kai. Hal tarawna fiha shubhatun? A cikin rayuwarsa da Allah akwai inda kuka ga wata shubha? Tambayar su ne ake. Akwai inda kuka ga wani abu ba daidai ba? Ana tambayar su. Kun gane? Saboda Allah tsari gare shi da hikima, ya tsare sa saboda akwai abin da yake so ya zama. Dan kar ya zama wannan abu a sha ba shi ne shi ya yi kaza ba, to shi babu ba a taɓa faɗin haka ba.
Ka san makiyinka ƙoƙari yake ga ina kai wani abu don ya faɗa ko? Eh, to shi musulma duk kiyayyar da suka yi, wallahi Abu Sufyan a lokacin kafin ya musulunta ya yi tafiya daga ƙasar Makka suka je ƙasar Farisa wurin kasuwancin da suke yi. Su Kisra suwaye suna tambayarsa, wannan mutum da aka ce ya bayyana a gare ku, ka ba mu labarinsa. Wallahi da ya tashi bai iya sukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na farko dai ya kira mu zuwa ga sadar da zumunci, ya hana cin amana, ya yi kaza, baya ƙarya, kuma mabiyansa karuwa suke ba sa rabuwa. Sai ce wannan fa huwa huwa ba nan mutumin shi ne fa shi ne. Kun gane? Saboda baka da duk ƙiyayyarka da shi, babu inda za ka soke shi. Kun gane? Sai dai ƙiyayya ta addini kawai, amma kai ka san mutumin kirki. Kun gane? Ba a da ba, ko a yanzu ana samu daga cikin kafirai suna cewa duk duniya ba ya ɗan adam irin Muhammadu. Allah ba da. Kuna gane ba? Kuma wai Balarabe yana cewa alhaqqu ma shahida bihi al'ada. Gaskiya shine abin da makiyin kai ba da shaida a kanka, to shikenan kowa zai yadda. Kun gane ko? Mutum ne yana ƙiyayya da kai, sai ya zo ya faɗi ya yabe ka, to akwai wani abu da ya rage kuma? Babu. To kai mutumin kirki da shi yasa. Kun fahimta? Hal tarawna fiha shubha? A cikin rayuwarsa kun ga wani taskaro? Hal tubsiruna zaifan? A cikin rayuwarsa kun ga jabu? Kun san jabu? Wannan kalmar jabu, kun san jabu? Fake. Fake. Ko ba haka ba? Asalin Hausa ba jabu ake cewa ba? Me ake cewa bayan jabu? Mara kyau. Yawa, mara kyau, jabu. Kun gane kuwa? Ba ana ce an kama shi da mara kyan kuɗi ake cewa ko me ake cewa? Jabun kuɗi. Kuna ganewa kuwa? To shi ne aka ce don Allah a cikin rayuwarsa tubsiruna zaifan, kun ga wani abu da yake muku haka haka kamar yadda 'yan Najeriya suke yi. Allah ba da shi abin da yake ta ƙara kanmu cikin ma musiba. Kowa a shagonsa, kowa a ofis ɗinsa, kowa a kasuwansa yana haka. Ba dole da al'umma ta dinga tafiya haka ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Mun gani? Allah ya sa mu canza. Don haka wannan tambayoyi ne ake yi, ba na so a dinga ba da ansa. A kuma ai da kuma muka karatun nan a dinga ba da ansa. Ijmalan Khalid ko ya ce hal kadaba marratan, ya taɓa yin ƙarya sau ɗaya? Wallahi summa talla, tun kafin manzo sama ya zama annabi, tun kurciyarsa Ƙuraishawa sun tabbatar ma jarrabna alaika kaziba. Sun ce tun da suke ko akwai ba su taɓa ji manzo Allah ya ƙarya ba. A cikin masallacin nan wanda bai taɓa ƙarya ba da shi. Inna lillahi. Wani ma ban daga hannuna ba. Manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kenan mu yi istighfari, mu ce Allah mun tuba, Allah gafarta mu. Eh, tunda ba mu daga hannu ba kenan mun taɓa yi ko? Allah gafarta mu. Eh, don haka hal kadiba marratan, manzo ya taɓa ƙarya ne ko su ɗaya? Babu. Shine ansa, ko ba haka ba ne ba? Hal khana marratan, ya taɓa yaudara, algush? Kusan algush, yaudara. Kun taɓa jin inda ya taɓa yaudara ko su ɗaya? Babu. Shi ne ansa. Hal habata marratan, ya taɓa ga abu na gaskiya na alkhairi ya ruguza shi? Ya taɓa rubuce abun alkhairi? Babu. Ko kuma ya taɓa faɗuwa? Ka san a cewa da ya faɗu ba nauyi, shine kalmar habita. Eh, wa zai iya fassara wannan kalmar da na kawo cewa wanda ya faɗi ba nauyi? Me ake nufi? Yawwa, ya ji kunya. Ya taɓa jin kunya so ɗaya? Kuna gane irin kunyar da ake nufi ba?
Ba kunyar da aka ce alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani ba, ba irin ta ba. Ta kai abinda ba na daidai ba ka ji kunya, bai taɓa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Hal zalama insanan? Subhanallah. Musulma ya taɓa zalunta wani ɗan adam? Bai taɓa ba, bai taɓa yin zalunci ba. Kuna ji kuwa? Ana gaya mana haka ne, an ce laqad kana lakum fi rasulillahi ne uswatun hasana, ana so mu koyi da shi, mu kwatanta. Kuna ji? Da mu ne ake karatu nan fa, mu ne muke makan mu. Kuna ganewa? Eh, dan ya amfane mu. Hal kashafa auratan? Ya taɓa tona wa wani ɗan adam asiri? Kashful aura shine ka toni asirin mutum. Ya taɓa? Na daga cikin mutanen da Allah zai musu rangwame a ranar tashin alkiyama, wanda ya rufa ma ɗan uwansa asiri a nan duniya kar asirin sa ya tono. Kun gane? Suna daga cikin wanda Allah ke rufa ma asiri a ranar tashin alkiyama. Kun gane? To aka ce Musulma ya taɓa tonon asirin wani ɗan adam? Ko cikin al'umma mutum ya yi abin da ba na daidai ba ko? In musamman ya zo wurin nasiha baya kama sunan shi. Kun gane? Yakan yi ta ne gaba ɗaya, shi mai laifin zai ci. Zai tashi ce, ma balu aqwamun yaf'aluna kaza wa kaza. Me yasa mu mutane suna aikata abu kaza, suna aikata kaza? Wani ya san da shi ake? Shi wanda ya abu ya san da shi ne ake. Kaga cikin sirri sai ya gyara. Hikima kenan, haka ake so. Kun fahimta? Sai kaga baka ce shi kai tsaye ba, amma wannan kalmar da ka faɗa ta amfane shi, daga ranar zai je na ƙaunar ka. Saboda ya san ka taimake shi. Kun gane? So irin haka ya kamata, kar mu zama kawai mun san muke yi mu tone asiri. Mutum ya yi kuskure ko ya yi abin da ba daidai ba, ya za ka yi gaggawa ka kunyata shi? Ba shi ne cin nasara ba. Ai cin nasara shi ne mutum ka gyara mai, ka samu ladan shi, shi ya ji daɗi, shi ma ya gyara. Shi ne cin nasara ai. Ko? So da ai kuma kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Allah ya ce kai ma da fa haka kake ba kafin ka gane, ko ba haka ba? To saboda haka kai ma ka bi yadda aka yi ka gane, wani ya mayawa gane. Hal khafara zimma? Wasu ma ya taɓa karya alƙawari? Ko alƙawari ya yi da kafirai baya karya, sai dai suwa, sai dai su suka yi. Yasa Qur'ani ya bada labari ya ce wa innaka su aymana min ba'di ahadi, su suke karya, amma manzo ma baya karya alƙawari. Kun gane? To ko da alƙawari muka riƙe sai kaga Allah ya taimake mu. Kuna fahimta? Hal qata'a rahiman? Ya taɓa yanke zumunta? Zumunci. Ya taɓa yanke zumunci? In mutum yana so ya shiga wuta, ya yanke zumunci da 'yan uwansa, dangin sa na jini, wallahi sai ya shiga wuta, wallahi sai ya shiga wuta. Na rantse da Allah sai ya shiga wuta. Ba kafara. In dai ka yanke zumunci da 'yan uwanka ba, wallahi ba da sallar ka ba za ta amfani ka. Kafin ka fito sai dai ka shiga wuta. Domin Salma ya ce tursilul amanatu war rahim shabbatai sirat yaminan wa shimala. Ba za a je aljanna ba sai an bi ta wuta. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ba wanda zai je aljanna sai ya bi ta wuta. To kuma in za a bi gada ce, gadan nan ta siraɗi ce, ɗan sirrin abu ne mai kaifi mai zafi. To in za a wuce kawai sai a turo wasu kugiyoyi, ɗaya a daman gadan, ɗaya a hagun gadan. Wannan laujen, wannan makatocin, wannan kugiyoyin, abin da aka rubuta a cikinsu shine duk maci amana ku kama shi ya faɗa wuta. Duk wanda ya yanke zumunta ya ɓata zumuncin sa da 'yan uwansa ba zai shi ya je aljanna ba. To wa zai wuce? Ba zai wuce, ba zai wuce. Wuce mu so da 'yan uwan wani bayan kai ji ɓata zumuncin malam ba wani abu ne ba fa. Allah ba na abu bai kai kawo ba sai a ɓata to ai a masa. Kar ku yadda a dangin ku mutum ɗaya ya jawo muku duk ku tafi wuta. Allah malam. Kawai In ana family meeting ko an zo a wani group na profita ce kai mu ba za mu bi haukan gaba ba. Kowa ya ji wannan abin da wani ke ba daidai ba ne, al'umma ku so yawwa to ka kun kukuta. Amma ka bar gaba da ƙiyayya gadin gadin, ka ce ma 'ya'yanka kawo ku ka kula shi ko babban ku ba ku ba shi. Haka yayi wannan tsakaninka da shi ne, mu kuma akwai zumunci. Allah ne ya ce a sadar da wa walladina yasiluna ma amara Allah an yusala, ko ba haka ba? Don haka ƴan uwa, manzo sallama an ce hal ka ta rahima ya taba yanke zumunci? Babu. To mu ma kanmu yanke zumunci da ƴan uwanmu. Hal hamala taba'atan mabiyansa ya taba kunyatar da su, wa'inda ya kira su mabiya a gare shi ya taba kunyatar da su? Kun gani mutane sun baka amana sun bi ka, ya ci amanansu, ya taba? Bai kamata gwamna, kansila, senator, shugaban ƙasa, al'umma sun ba ku amana sun bi ku, kar ku yadda ku tabar da su. Eh? Kar ku yadda, kar ka yadda ko a masallaci ne an ce kai ne jagora, kar ka yadda ka ci amanar mutane. Kun gane? Eh, ko a masallaci ko a shagogi ne kai ne, kar ka ci amanar mutane. Kun gane? Yanzu ne muka karanta ko mabiyanka kar ka ci amanar su, gaya musu gaskiya. Kun gane? Sannan hal takhalla an muru'ati, wasu ya taɓa yofinta daga abin da yake mutunci. Duk abin da zai taɓa mutuncinsa to yana kiyaye shi. Kun gane? Duk abin da ka san zai taɓa mutunci, in ka zo ka karanci kuɗin ba da 5,000 sai ka ce masa sati mai zuwa zan baka. Idan ka ki bashi wani sati ya kara zuwa, me zai faru? Mutuncin zai zo ko bai zo ba? Kun gane abin nufi? Hal shatama ahadan, manzon sama ya taba zagin wani adam? Bai taba zagi ba, baya zagi. Sibabul muslim wa qitaluhu, zagin musulmi fasikanci. Ko da Katsinawa ne, ku yi haƙuri. Kuna gane ba? Ba a ce al'ada ne kawai, al'adar nan ta ci karo a batta. Eh, shi ne musulunci ai. Kun gane? Shi zagi ba wasa a ciki, duk abu kawai tun da manzo Allah ya hana, ya hana kawai shi kenan. In dai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai ba kyau ba a yi, a bar shi. Kun gane kuwa? Eh, kuma mafi kyawun ɗabi'a tashi. An gane? Akwai ɗan adam ɗin ko da wasa ka zage shi ba zai ji daɗi ba ko? Ƙarshen ta ma ya zama sanadiyar gaba da ƙiyayya tsakanin ka da shi. To sai musulunci ya ce ka ra'ayi, ana son ku dinga ganin mutuncin juna. An gane? Hal istaqbala salaman? To a wannan tambaya ya kamata mu kwana. Ya ce shin manzo Allah ya taɓa yin sujada ga wani gunki? Ta har abada. Tun da ya taso cikin gumaka fa, ya taso cikin al'umma mai bautan gumaka. Kun ga Ka'aba ɗin nan da kuke gani? Mansur ma ya taso ya tarar da Ka'aba, a jikin gindin Ka'aba akwai gunki 360 da yan kai. Allah ba a ruguza su ba har ya bar Makka yi hijira suna nan. Sai da aka zo fatahu Makka a lokacin ne aka ruguza su. Su Sayyidina Aliyu aka sa suka dinga ruguza su. Gunki 300 fa da 60 da yan kai, saboda su Laraba family family ne. Kowace family da gunkinta shine Allahnta, kowace family da gunkinta shine Allahnta. Kuma sun yadda ba akwai wani Allah a sama. A wasu abin da suka ce shine ya kamata a bauta, ya kamata a yi an ka bauta ma wannan Allah, a bauta ma wannan Allah. A ji alal alihati ilahan wahida inda haza da shirin hujja. Suka ce Allah ya zama ɗaya ko mutane da yawa, ai wannan abun mamaki ne. A kuma ya yadda wata ɗaya. In yana Kaduna watan ɗaya ne, in yana Abuja watan ɗaya ne, in yana Makka wata ɗaya, in yana Madina wata ɗaya, baya bai dan Allah ɗaya ba za a bauta. Mun gane? To wannan shine tauhidin uluhiyya. Nan ne aka samu saɓani da kafirai. Sun yadda akwai Allah, kun gane? Amma ba su yadda a bauta mai shi kaɗai ba, sai an haɗa shi da wani abu. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Kun gane?
Sai yan uwa, a nan da mu dasa aya. Abinda muka faɗa na daidai daga Allah ne, ya kaddari zan faɗi haka, na kuskure kuma da gare ni saboda ƙarancin ilimi da kuma tuɓa-tuɓai na harshe. Allah da mun sun barranta, Allah ka gafarta muna kurakuranmu. Ina ganin saboda lokaci ya ja ko za mu ba sai mun karɓi tambayoyi ba, sai mu jira shi zuwa wani lokaci ko. Sannan kuma kullum cikin karatu mun biyo da wasu abubuwa wanda ya kamata mu mai da hankali a kai, shine musulunci yana da hikima, yana da tsari, yana da wato sanin ya kamata, yana da son yin adalci a cikin ababe da dama. Kun gane? A kwanan baya da muka zo nan mun yi ta addu'o'i ko kan cewa za a ruguza masallaci, za a tada mutane, za a yi kaza. Mun yi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'o'in mu. Amma kuma kar mu ma Allah laifi a ciki, kar a cikin mu dinga bin ƴan uwanmu da sharri, cewa da ma shi ne kaza, ko da ma ya ce kaza, ko kuma su waɗanda muke ganin su ne suka yi abu kaza, mu ƙaƙaro kiran ƙarya muwa mu jingina musu. In kai kiran ƙarya ka jingina mutum, ka yi zalunci, sai Allah ya barka ka faɗi warwas. Abinda kawai ake so da mu, mu yi adalci. Mun gane? Komai mu miƙa mawa Allah shi, mu yi adalci. Wanda ke zaune da kai, in kai mai adalci, shi ya san ka maiwa, to wallahi ba zai iya kokowa da kai ba. Allah zai kayar da shi kuma zai gajiyar da shi. Kun fahimta? Mu yi salati ga manzo Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا في بلدنا هذا نيجيريا وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا كل من أراد بنا شرا وكيدا وسوءا، اللهم اجعل كيده في نحره وأشغله بنفسه يا رب العالمين. وأجرنا اللهم من مجاورة الجائرين، وكف عنا كف الظالمين، وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين في كل مكان، وعلى سائر المسلمين في كل مكان. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب القبر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.